Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Kai kawai ta kaɗa kafin ta ce, "In na kira ka za ka ɗaga kirana?" Kansa ya leƙo da shi ta gilas ɗin yana faɗin, "Me zai hana, Hajiya? A shirye nake da na amsa dukkan kiranki insha Allahu." Murmushi ta sakar mai tana kallon sa kafin ta ce, "Na gode." Hannu ya ɗaga mata, ita ma ta ɗaga mai kafin ta ja motarta ta yi ribas, ta koma kan hanyarta na zuwa wajen Dina. Jafar da ke tsaye ya bi ta da kallo lokaci ɗaya yana shafa siraran gemun da suka fito. Allah kaɗai ya san abin da yake saƙawa a cikin ransa game da Zakiya. Zakiya tana shiga falon su Umma ana kiran sallar magariba. Kusan tare suka shiga da Zainab cikin sabuwar motarta, ita ma 306 wacce Abba ya siya mata ta dawo daga makaranta. Sai da ta biya Islamiyya su Sauda ta ɗauko su. Kallon kallo suka yi ma juna tsakaninta da Zakiya. Ba wanda ya yi ma wani magana, kuma kusan a tare suka shiga falon gidan. Nena ce kaɗai zaune a falo tana kallon tashar Afirka TV. Umma ta shiga ɗakinta za ta yi sallah. Da gudu su Saudat suka nufi Nene da ke musu oyoyo. Zainab kuma ta zauna kusa da ita, sai lokacin Nene ta ga Zakiya. Gaishe ta Zakiyan ta yi, ta amsa fuska ba fara'a kafin ta yi shiru tana tsaye. Ganin haka yasa Nenan ta ce ta shiga ciki. Dinar tana ciki. Jin haka sai ya bata ƙwarin gwiwar tashi ta nufi ɗakin Dina. Nena da Zainab suka bi ta da wani sakaran kallo. Tana shigewa ɗakin, Zainab ta raka ta da tsaki tana faɗin, "Wallahi ne na tsani ganin wannan Dinar a gidan nan. Wai ba za ta yi ta haihu ba ne ta kama gabanta? Kowa ma ya huta?" Nena ta ce, "Ko ta haihu ba gabanta za ta kama ba. Gidan yayanku za ta koma. Zainab, ya muka iya da wannan abubuwan da suka faru? Mu dai kan su ne namu kaddara, sai fatan Allah ya tsare mu kawai, Allah kuma ya sauke ta lafiya, sai a ɗaura musu auren ta tare a gidan yaro na. Ina ce ba komai ya ƙare ba." Zainab ta kaɗa kai tana faɗin, "Yanzu ne shikenan har yau ba labarin Anti Halima ko? Ko yau sai da muka yi maganar da ƙawarta Anti Laila bayan mun haɗu a masallacin cikin makaranta. Baki ga ba ne Laila sai sharar ƙwalla take wallahi da muna maganar." Nena ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Bari kawai Zainab. Na ce musu mu ma ɗin nan shiru Zainab, mu kan ba ma cikin kwanciyar hankali. Ballantana yaro na da kullum yake karewa tsaye kamar kuɗin guzuri saboda batan Halima. Sai dai kamar yadda Alhaji Tsoho ya ce, addu'a ne kaɗai maganin komai. Insha Allahu mu ci gaba da gaya ma Allah Halima za ta dawo cikin ƙoshin lafiya." Zainab ta ce, "Allah ya sa ya kuma yarda ne. Zafira ma yau mun yi magana da ita. Kanta ga karatu ga damuwa." Nene ta ce, "Ai ba ita kaɗai ba, duka ahalin gidan nan sai dai mu taya ta da addu'a Allah ya sa ta faɗa hannu na gari, ya sa kuma tsakaninmu akwai rabon ganawa." Ta amsa da amin kafin ta tashi ta shiga ciki. Su Saudat ma Nene ta kaɗa su su je su yi sallah. Ita tana hutawa. Shi yasa kuma sun gama girki tun ɗazu ita da Umma. Zakiya kuwa na shiga ɗakin Dina ta ganta zaune saman kafet, ta miƙe ƙafafuwanta da suka kumbura. Ga tulelen cikinta wanda ya kumbura ta ta zama wata iri. Fuskarta ta yi kwaɓa-kwaɓa, komai ya buɗe na alamun ciki fa ya fara tsufa. Zakiya sai da ta ji tausayin Dina, kusa da ita ta zauna tana jera mata sannu. Cikin taruwan hawaye Dina ta ce, "Zakiya, anya ban kai kaina cikin mutuwa ba kuwa? Kalli yadda cikin nan ya maida ni fa. Zan baya kallo na, sai na yi sati ban saka shi a cikin idona ba. Wallahi bai taɓa tako ƙafarsa ɗakin nan ba sai sau ɗaya. In dai ina son ganin sa sai dai na daidaici lokacin fitarsa da safe na leƙa na gan shi, amma bai taɓa min kallon arziki ba, ballantana ya tuna da abin da ke cikina. Anya Zakiya, ina tunanin komai ba zai lalace ba kuwa? Ina aikin da boka ya ce ya yi mana? Ban ga alaman har yanzu zan yana sha'awata ba. Ko da za mu tsarkake aurenmu, ai kulawa ma yabawa ko?" Zakiya tagumi ta yi tana kallon Dina, domin sai a lokacin ta fahimci irin zafin da Dina ke ji a cikin zuciyarta game da Zain, domin ita ma yau kaɗai da ta haɗu da Jafar ya gama tafiya da zuciyarta. Ashe haka dafin so yake? Ita ta faɗa tun daga ganin farko. Ganin kamar Zakiya bata ma san me take faɗi ba ne yasa ta zungure ta tana faɗin, "Kina ji na kuwa?"
Sai lokacin Zakiya hankalinta ya dawo kan Dina, ta kalle ta tana faɗin, "Na ji ki Dina, ina auna ɗacin da kike ji a cikin ranki ne, wanda yau kawai na tsinci kaina a ciki. Yaya zan ƙare wata rana kuma?" Dina ta yi mata kallon mamaki kafin ta ce, "To fa, ban gane ba." Zakiya ta gyara zama kafin ta ce, "Ke ma kin san dole na sanar da ke komai, amma kafin nan bari mu fara da naki matsalar. Yanzu dai menene damuwar ki Dina? Ga ki a cikin gidan su Zan, cikinsa a jikinki, kuma insha Allahu nan da wata 2 zaki haihu a ɗaura muku aure da Zan. Me kuma kike nema a halin yanzu?" Dina ta ɓata rai tana faɗin, "Zan nake so kuma nake muradin mallaka Zakiya, ai ke ma kin sani." Zakiya ta ce, "Mallaka ta nawa kuma banda wacce kika mallaka kuma za ki ƙara mallaka nan gaba kaɗan?" Dina ta ce, "Ba wannan ba, ni ban mallaki Zan ba Zakiya, kuma ban hangi mallakarsa ba nan kusa. Baki ji me nake faɗa miki ba ne? Ya tsane ni. Ni fa burina na samu Zan daidai da yadda nake so, ya so ni ya ƙaunace ni kwatankwacin yadda nake son sa, ko ma ya fi haka, ya nuna yana sha'awata da son kasancewa da ni kamar baya." Zakiya ta ce, "Tab, ke ma kin san ai haka ba zai faru ba. Dina, ba soyayyar Zan kike son mallaka ba, shi kike son mallaka, kuma na taimaka miki komai ya kusa zuwa ƙarshe. Ai tun a baya na gaya miki Zan ba za ki taɓa samun soyayyarsa ba, mace ɗaya ya baiwa kuma Halima ce." Dina ta ce, "To yau ina Haliman? Ina ce ba ta shiga duniya ba, wa ma ya sani ko ba ta ma da rai." Zakiya ta ce, "Kada ki yi fatan Halima ta mutu, ki yi fatan a ganta ta kuma dawo gida. In ba haka ba har abada ba za ki samu kyakkyawan kallo daga Zan ba. Daga ke har shegen cikin ki kuwa." Ran Dina ya ɓaci, ta kalli Zakiya tana faɗin, "Ban gane ba." Zakiya ta ce, "Za ki gane ne nan gaba a lokacin da Zan ya dankara miki saki bayan an yi auren, domin ba zai ƙara yarda ya yi ma iyayensa gaddama ba. Ki sani Halima ita ce rayuwar Zan da kuma ahalinsa. Rashinta tamkar rasa wani gibi ne, kuma yanzu ke yake kallo a silan komai, saboda haka yi mata fatan mutuwa bai taso ba, wallahi ki kawai kike soka ma wuƙa kina kirari." Dina ta yi shiru tana wani tunani kafin ta ce, "Naji, amma ina son ki koma min wajen malamin nan Zakiya." Zakiya ta ce, "Shikenan, zan fara gaya mai ta waya yadda muka yi zaki ji ni. Allah ya sauke ki lafiya. Ya maganar da muka yi a waya, Ummu Maimun ɗin za ta zo har ki haihun ne?" Dina ta ce, "Eh, haka Daddy ya gaya mun, kuma ita ma mun yi magana da ita, ta ce watan gobe za ta zo." Zakiya ta ce, "Na ji daɗin hakan domin ni ban yarda da iyayen Zan ba. Kada su kashe yaron tun ranar da ya zo duniya." Dina ta ce, "Za su aika, musamman ma uwarsa da wannan shegiyar ƙanwar tashi." Zakiya ta ce, "Bar 'yar kutumar uba. Ta Allah ba tasu ba, suna ji suna gani za mu yi auren mu wallahi." Dina ta kalli Zakiya tana faɗin, "Za mu yi auren mu kuma?" Zakiya ta ce, "Yes, ni ma na samu Mrs. Right ɗina. Insha Allahu kina yin aure ni ma zan yi." Dina ta washe baki ta bata hannu suka tafa. "Ki ce kin faɗa." Zakiya na dariya nan da nan ta kwashe komai ta gaya ma Dina, ta ƙarasa da faɗin, "Ban taɓa sanin haka so yake ba sai yau Dina. Zuciyata na bugawa saboda Jafar, kuma na yi dace na samu daidai da ra'ayina. Ba shi da kuɗi amma yana da kyau sosai. Zan kashe mai kuɗi in aure shi. Yaro ne wanda bai san komai ba, ba gane komai zai yi ba." Dina ta ƙara bata hannu suka tafa tana faɗin, "Da kyau tawan, gaskiya tsarin ki yayi fa. Kin ga kenan kin samu dami a kala kawai ko?" Zakiya ta ce, "Ƙwarai ma kuwa." Dariya suka saka ma juna kafin su ci gaba da tattaunawa. Zakiya na gaya Madina za ta kai shi har Kano wajen baba in suka gama daidaitawa, tunda ta lura kamar yaron yana da sauƙin kai, kuma babu abin da zai kawo. Zakiya ba ta yi shirin tafiya ba sai past 9. Su ma suna hira, ko sallah ba wacce ta yi tunanin ta tashi ta yi. Bayan ta yi sallama da Dina, ta rako ta zuwa falo saboda cikinta ya yi nauyi. Daman Haddir ya ce mata ta dinka motsawa ta daina zaman waje ɗaya. Ta rako ta falo kenan ba kowa, su Umma kowace tana ɗakinta, sai ga Zan ya shigo ya dawo daga asibiti sanye cikin suit black and white. Coat ɗinsa da wayarsa haɗe da key ɗin motarsa suna hannunsa ya shigo falon. Sai suka ci karo gaba ɗayansu, kallo ɗaya ya yi musu bai ƙara ba. Zakiya tana gaishe shi ya yi kamar bai ji ta ba, da sassarfa ya ƙarasa ɗakinsa ya banko. Daga Dinar har Zakiya da kallo suka bi shi kafin su koma su kalli juna. Zakiya ta jinjina kai tana hango tsana mai yawa daga idanun Zan akan Dina. Ba ta fatan hakan ya faru, amma za ta kira malam ta ji. Da haka ta yi Madina sallama ta fice ta shiga motarta ta bar gidan tana tunanin Jafar, domin har ga Allah yanzu ba tunanin mafita Dina ba ne a gabanta, tunanin yaya makomar kanta take, domin a haƙiƙanin gaskiya Jafar ya tafi da duka imanin Zakiya. Ranar Zakiya da ƙyar ta iya yin barci saboda tunanin Jafar. Daren nan gaba ɗaya ta yi shi ne cikin tunaninsa da kuma son ganinsa. Zakiya tun a daren jiya ta gama yarda makanta Ta faɗa tarkon son Jafar, wanda kuma ya yi mata mugun kamu. Washe gari idanuwanta luhu-luhu ta je wajen aiki saboda rashin bacci. Ofis ɗin mata dai zauna ne kawai ba domin tana cikin hayyacinta ba. Wuni ta yi tunanin Jafar, da ta rantse ido kallonsa yake dawo mata. Cikin zuciyarta yana sarrafa gaggan jikinta kamar tana gabansa. Ganin ba za ta iya jurewa ba ne yasa ƙarfe 2:30 na rana ta bar ma'aikatansu zuwa garejin su Jafar saboda ta gan shi. Tana zuwa kuma sai ta ci sa'a shi ta fara gani. Yana gyaran wata mota, tana ganin sa ta shiga washe mai baki. Shi ma sai ya sakar mata murmushi. Wajen ogansu ta nufa suka gaisa. Saboda ta ji labari daga bakinsa yasa ta fara mai godiya tana yaba aikin Jafar ɗin. Nan yake gaya mata yaron ba shi da wata matsala, sabon zuwa ne. Bai daɗe yana aiki tare da su ba, maraya ne, bai da uwa bai da uba. Ta ji abin da take son ji. Bata daɗe ba ta tafi, bata yi ma Jafar ɗin magana ba, amma shi ya gaishe ta ta amsa. Farin ciki ya cika ranta. Sai ta ji ta samu sauƙi, haka ta koma gida tana saƙawa tana warwarewa, tana ganin ta samu wanda ya dace da ita, za ta jarraba shi ta gani in dai irin wanda take muradi ne, za ta sakar mai kuɗi ta kuma bayyana mai buƙatar ta, ta tabbata ba zai ƙi ba. Da wannan shawarar ta yi amfani ta fara kiran Jafar ta wayarsa, suna gaisawa, shi kuma ya kwantar da kai yana bata girmanta, yana nuna mata kamar wani sakarai wanda bai san duniya ba. Zakiya ba ta iya kwana bata saka Jafar a cikin idanuwanta ba, shi yasa bata iya kwana bata je garejin su ba. Koda daga nesa ne za ta iya tsayawa ta gan shi ta ji daɗi. Duk abin da take yi Jafar yana sane da ita. Ya ƙyale ta ne domin ya riga ya gama ɗana mata tarko kuma ta kama. Kaf labarin Zakiya a tafin hannunsa yake, daman kuma ya san ba za ta mai wahalan faɗawa tarkon da ya saba ɗana ma 'yan mata ba. Ashe rabon samun wannan hajiyar ne ya kawo shi Bauchi, lalle kakarsa ta yanke saƙa. Gaba ɗaya tunanin Zakiya da duka rayuwarta ta koma wajen Jafar ne, da yadda za ta tsara musu rayuwa mai kyau. Ta ma manta da maganarsu da Dina. Sai da Dinar ta gaji da jiran kiran Zakiyan ta kira ta tana ƙara tuna mata. Sai a lokacin Zakiya ta tuna, bayan sun gama wayar sai ta kira wayar malamin ta mai magana. Ta kuma sanar da shi halin da ake ciki, ya ce ta bashi kwana 2 zai bincika ya gani. Komai ake ciki zai kira ta ya sanar da ita. Ai kuwa bayan kwana 2 sai ga kiran malamin, bayan sun gaisa ya kora mata bayanin abin da ya gani, ya sanar da ita yanzu zan ya fi ƙarfinsu. Domin kakansa ya tsaya a kan shi, kuma shi kanshi yanzu ba a zaune yake ba, ya miƙe da addu'a dare da rana. Ga sadaka da kuma saukar karatu da yake sakawa ana mai, tuni shirin jikinsa ya lalace. Kuma ya gaya mata ko an sake mai wani da wahala ya kama shi. Maganar aurensu da Dina kuma da gaske ne, ya ga auren, sai dai a cikin auren ya ga duhu sosai. Kuma daga baya sai ya ga haske tare da taurarinsa na farko wanda ya zo ya tunkuɗe taurarin Dina. Bai da masaniya kan abin da zai faru a gaba. Ya kuma gaya ma Zakiya a yanzu Zain ba wacce ya tsana sama da Dina, zuciyarsa daman bai taɓa son ta ba. Asiri ne ke ɗawainiya da shi, yanzu kuma ya lalace. Jin wannan labarin ya sanyaya ma Zakiya jiki, bata iya gaya ma Dina haka ba saboda bata so ta tashi hankalinta, ita ma kuma ta tada mata da nata hankalin. Sai kawai ta ce mata ya ce da zaran ta haihu aka ɗaura auren komai zai dawo daidai. Da wannan maganar Dina ta ji hankalinta ya kwanta ba tare da ta san me Zakiyan ta ɓoye mata ba. Sati 2 da haɗuwan Zakiya da Jafar, ta riga ta gama tsara yadda za ta jarraba Jafar ta gani, tun da zuwa lokacin ta dama yardan makanta ta faɗa kogin sansa mai tsanani wanda ba za ta iya rayuwa ba shi ba. Weekend ne ranar Lahadi, bata je aiki ba, tun safe ta shiga kasuwa ta yi cefane, ta zo ta yi lafiyayyen girki da lemukan sha, ta tsala wanka, ta ci kwalliya da ɗamammun kaya waɗanda suka fitar mata da surar jiki. Ta yi ɓarin turare a jikinta. Bayan magariba ta kira Jafar ta ce ko zai zo gidanta, akwai maganar da take so su tattauna. Cikin ladabinsa ya ce mata zai zo in ya gama gyaran da yake a gareji. Ta turo mai adireshin gidan nata, shi ko lokacin yana cikin garejin, dama nan suke kwana shi da sauran ƙananan kanikawa da ba su da gidan iyaye nan kusa. Wanka yayi ya sauya kaya zuwa riga da wando. Duk sun murje na gwanjo amma kuma suna wanke tas da su. Mashin ya hau zuwa gidan Zakiya, yana isowa ya sallami mai mashin ɗin. Kana ya kira Zakiya ya ce mata gashi ya iso, ta ce ga ta nan zuwa. Ba daɗewa sai gashi ta fito. Tana wani rangwada da rangaji kamar wata tarwaɗa, tun daga nesa yake kallonta cikin mayan kallo da wani sha'awa har yana suɗa baki. A cikin zuciyarsa kuma Allah ne kaɗai ya san abin da yake ƙullawa. Tana ƙarasowa ya sunkuyar da kai yana gaishe ta, bata amsa ba ta riƙo hannunsa zuwa ciki. Ya shiga binta kamar raƙumi da akala. Har cikin falonta ta kai shi bayan ta rufe ƙofar falon.
Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zaunar da shi, kana ta koma kicin tana jera mai abinci da ta haɗa mai bisa ƙaramin center table ɗin da ke gabansa. Bayan ta gama ta ce mai bismillah, ya fara noƙe mata yana jin kunya. Zakiya ta zauna gefensa ta riƙa ɗiba tana bashi a baki. Da farko ƙin karɓa yayi, sai da Zakiya ta ɓata rai kana ya riƙa buɗe baki cikin tsoro yana karɓa. Ya takure waje ɗaya kamar a ce kek ya zura da gudu. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi kana ta tattara komai ta maida kicin, tana dawowa ta haye kan cinyarsa ta fara shafa shi ko ina cikin ƙwarewa da bariki. Tuni jikinsa ya ɓara ɓari yana ƙoƙarin kauce mata, ta riƙo fuskarsa cikin tafukan hannayenta tana kallon sa kafin ta sumbace shi saman leɓensa. Tana ƙoƙarin haɗa bakinsa da nata ne ya daddage ya ture ta, sai da ta faɗi gefen kujera. Ya miƙe da sauri yana goge bakinsa cikin sanyi ya ce, "A'uzu billahi, haba Hajiya Zakiya, me kike yi ne haka? Kar ki manta ni ba muharramin ki ba ne, bai kamata ki keɓance da ni ba. Har kina taɓa ni, wannan haramun ne." Ya faɗa yana wani kauda ido cikin jin daɗi. Zakiya ta miƙe tana kallon sa tana ƙoƙarin isa gabansa. Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "A'a, kada ma ki ƙaraso kusa da ni. Ni ba kowan kowa ba ne face talaka bakanike mai gyaran injinan mota. Ina keɓe kaina da haramun. Tunda dai abin ya koma haka, kada ki ƙara gayyata ta gidanki in dai kin san ba abin alheri ne a cikin zuciyarki ba." Yana gama faɗar haka ya buɗe ƙofa ya fice da sauri. Zakiya tana tsaye tana bin sa da kallo. Farin ciki ya cika zuciyarta. Yana fita ta koma kan kujera ta faɗa cikin farin ciki. Tana faɗi a fili, "Allah na gode maka, na sami irin mijin da ya daɗe ina jira." Bata damu da fushinsa ba ballantana tafiyarsa. Daman abin da take son gani kenan. Ta tabbata da yaran ɗan hannu ne ba zai guje ma tayinta ba. Sai gashi ya nuna mata shi na Allah ne, ta ji daɗin haka. Lalle Zakiya, kina nufin zaki ma Allah wayo ne? Bata neme shi washe gari ba sai da yamma. Ta yi ta kiran shi a waya bai ɗaga ba. Sai da ta tashi daga gun aiki ta bi shi can garejin ta same shi, ta yi ta bashi haƙuri tana gaya mai ba nufinta kenan ba. Kawai ta jarraba shi ne. Da ƙyar ya haƙura. Yaran garejin har da ogan nasu suna ta mamaki shige da ficen da Zakiya take wajen Jafar. Sai dai sanin Jafar ɗin akwai kyau da kuma haiba, ko domin haka yana jan hankalin 'yan mata da kyansa zuwa gare shi. Da daddare ta ƙara gayyatar Jafar zuwa gidanta, sai dai wannan karan har da babban mayafi ta sanya ta rufe jikinta. Bayan ta gabatar da abinci ya ci kaɗan, sai ta fara tambayarsa tarihin rayuwarsa. Shi kuma ya gaya mata cewa shi maraya ne, ba shi da uwa ba shi da uba, ya taso hannun kakarsa wacce ta rasu shekaru 5 da suka gabata. Ya shiga gararin rayuwa har Legas ya je ya yi bin mota, ya yi faskare da sai da ice. A yadda yake gaya mata, ba su da wani dangi, shi yasa rayuwar ta taso sai a hankali. Har Allah ya kawo shi garin Bauchi, ya haɗu da wani saurayi, shi ya yi mai hanya zuwa wajen ogansa mai garejin gyaran motoci, har ya ɗauke shi yana aiki da shi. Zakiya ta tambaye shi ko ya yi karatu, ya ce mata iyakarsa sakandare. Ta ji tausayinsa sosai har da mai hawaye. Daga ƙarshe ta ce kada ya damu, insha Allahu za ta mai komai yake so a rayuwa. Jin haka yasa Jafar yasa ya dinka ma Zakiya godiya. Ta ce kada ya damu. Ya daɗe a gidan suna hira sai wajen ƙarfe 10 na dare ya tafi. Washe gari kuma ta kama Juma'a ne, bayan an sako daga masallacin Juma'a Zakiya ta biya gareji ta ɗauki Jafar ta kai shi babban shago ta ji dan mai kaya. Kama daga nasawa, takalma, agoguna, ƙananan kaya da manyan kaya, wanda ba su dawo ba sai da suka biya aka auna shi. Ta ba da ɗinki ta kuma kai shi shagon sai da waya ta siya mai waya mai kyau da tsada. Babu abin da Zakiya bata siya ma Jafar ba na gayu. Daga ciki har waje so take ta fito da shi ta kuma nuna ma duniya mijin da za ta aura shi ma ya isa kuma ya kai. Bayan nan kuma ta kama mai hayar gida nan kusa da anguwar da take zaune, ta cika mai da kayan alatin rayuwa, ta ce ya dawo nan da kwana. Maganar aikin kanikanci kuma ta ce kar ya ƙara komawa, tana da kuɗin da za ta riƙe shi da ogansa, kuma daman ta riga ta gaya mai aurensa za ta yi. Jafar ɗin bata gaya masa ba, amma har samarin da suke kanikancin tare sun san da labarin. Wasu da yawa suna taya Jafar murnar ya tsinci dami a kala, duk da bai daɗe da zuwa garin ba. A can gidan su Zan kuwa, yau Abba ya dawo gida da wuri. Bai biya ta gidan Alhaji Tsoho ya gaishe shi, shi da Hajiya Mama, ya kwana biyu bai leƙa su ba. Can yayi magariba yayi isha, sai ga Zan da Haddir sun shigo suma. Bayan sun gaisa ne da Abba zai wuce sai suka fita tare da Zan ɗin. Ko a gidan Alhaji Tsoho magana ɗaya ne kan Zan ya cire damuwa. Halima addu'arsa take buƙata.
Damuwa tana bayyana akan fuskarsa, duk ya rame ya lalace kamar ba shi ba, inda Allah ma ya taimake shi zuwa asibiti da duba marasa lafiya na ɗebe mai kewa, amma kowa ya ga Dr. Zan ya san yana cikin tashin hankali da rashin nutsuwa. Bayan sun dawo sun daɗe a harabar gida suna magana da Zan da Abba. Abba yana mai nasiha da kuma jan hankali kan yarda da ƙaddara, tunda shi musulmi ya kamata ya zama jarumi akan wannan lamarin. Zan dai yana jin Abba ne kawai, amma ta yaya First Love ta bar gida ɗauke da cikinsa bai san wani hali take ciki ba, kuma a ce ya zauna cikin kwanciyar hankali? Wannan ai ba ta yiwuwa, dole ne ya miƙe tsaye kan jiki kan ƙarfi ko Allah zai sa a dace. Shi yasa duk masallatan Juma'ar da ke garin Bauchi ba inda bai kai neman addu'a ga Halima ba, da fatan Allah ya bayyana ta. A tare uba da ɗansa suka shigo gidan, Umma da Nene da ke falo suka tarbe su. Zan ne ya ɗan zauna a falon yana wasa da Saudat da Jiniyo, Abba kuma ciki ya shiga, Nene ta bi bayansa. Zan kuma bai daɗe ba ya tashi zuwa cikin ɗakinsa. Umma ta saka Zainab ta kai mai abinci, ko ajiye farantin bata yi ba, ya ce ta maida, baya buƙatar cin wani abu. Tana fita ba daɗewa sai ga Umma da kanta ta dawo da shi. Yana shirin shiga wanka ne ya ji shigowar Umma, ya ɗago yana kallon ta ɗauke da farantin abinci. Bai samu zarafin magana ba, ta ajiye nan saman kafet ɗin da ke ɗakin tana faɗin, "Zainin lahi, yanzu a ce fi sabilillahi haka zaka dinka zama baka cin abinci, so kake wani cutar ta kama ka? Ta kwantar da kai ta yi maka illa, wa gari ya waya in aka wayi gari haka ya faru?" Zane sun kuyar da kai kafin ya ce, "Ba haka bane Umma, kawai bana jin cin komai ne, na sha tea a ofis ɗazu." Umma ta ce, "Tea kaɗai zai riƙe ka? Ina fa lura da kai ba ka son cin abinci. In ba ni ce ko ne muka matsa maka ba fa, haƙuri za ka yi, mu kan muna cikin wannan damuwar na rashin Halima, amma ka sani addu'a ita ce mafita, tunda damuwar ba zai dawo da ita ba, face Allah da za mu kai ma kukanmu shi zai bayyana mana ita cikin ƙoshin lafiya da yardar Allah." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.